Na wari kamar ɗakin kwanan tattabara. To yau Allah ya kawo jikan malam Raba Gardama. Ga Raba Gardama. In dai game da fitsarin kwance ne, wa Allah ya bashi arziki irin na ɗako jika? Alhaji, kai ma a baka gwada ɗaya 100, gwada biyu 200, gwada uku 300.
Kai hari Nijar ba mu yadda ba.
Sai dai a ce da yayan Allah wala fitsarin kwance. Duk mutumin da Allah ya bashi babban arziki irin na ɗako jika, kai
Kai hari Nijar ba mu yadda ba.
Cikin damuwa. Sunana Dr. Nafi Jikan Malam Mai Yasin daga jihar Maiduguri, Najeriya. Amma in dai akan amalala ne, ina iyayen 'ya'ya, zaka ji ana labarin Dr. Nafi Jikan Malam, mun karɓi magani mun gwada.
Malam Gato. Turawa 'yan uwanmu ne Nijar.
Mutuwa Yahudawa 'yan uwanmu ne Nijar.
Bayan yaƙi da Nijar.
Ba mu goyi bayan kai hari ƙasar Nijar ba.
Kai hari ƙasar Nijar ta'addanci ne.
Kai hari ƙasar Nijar ta'addanci ne.
Agwalagwa Tinubu. Ga 'yan ta'adda na Katsina.
Da Najeriya da Nijar duk ɗaya ne.
Ba ma goyon kai wa Nijar hari.
Yaƙar Nijar zalunci ne.
Addini muke so. Ba ma son kafirci. Dole ya adalci.
Yaƙar Nijar kafirci ne. Yaƙar Nijar zalunci ne. Mu adalci muke so.
Mu adalci muke so.
Mu musulunci muke so.
Mu musulunci muke so.
Shari'ar Allah muke so.
Shari'ar Allah muke so.
Ba ma son zalunci.
Ba ma son zalunci.
Ba ma son danniya.
Ba ma son danniya.
Labbaika ya Rasulu.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah.
Ba mu yarda da yaƙin Nijar ba.
Allah ba mu ja bature ƙasa za mu taka.
Mutuwa ga Turawa 'yan uwanmu ne.
Jin kuna takun taka kan bature.
Muke so.
Mu adalci muke so.
Yaƙar Nijar zalunci ne.
Nijar zalunci ne.
Aiki ne na Yahudawa.
Kuma duk mutumin da ya tasadiki iya yarda da Allah, ga taimakon da muke badawa ɓangaren larurar fitsarin kwancen yaro. Duk mutumin da yake cewa na yi, na yi, na yi, abin ya gagara, to malam, ai dama abin ba naka ba ne, na Allah ne. Wanda zai ce yayi yayi abin ya gagara, ka duba girman Allah ka zo in baka wanga ciyawa. Wannan ciyawa, yallaɓai, da ruwan sama ake.
Mutuwa Yahudawa 'yan uwanmu ne Nijar. Ba ni nan na ɗanɗana, ba ni nan na sa ta aji. Yahudawa 'yan uwanmu ne Nijar.
Ku bani ubanmu ɗaya, uba ɗaya, yaƙan Nijar ba mu yarda ba. Uba ɗaya, yaƙan Nijar ba mu yarda ba.
Agwalagwa ka faɗa wa Amerika. Kai agwalagwa ka faɗa wa Amerika. Duk musulmi duk ku fito ce. Kai musulmi duk ku fito ce.
Yaƙar Nijar zalunci ne. Yaƙar Nijar yaƙar musulunci ne. Yaƙar Nijar yaƙar musulunci ne.
Ɗabi'unmu ɗaya. Ba mu yarda da yaƙar Nijar ba. Ba mu yarda da yaƙar Nijar ba. Yaƙar Nijar zalunci ne. Yaƙar Nijar ta'addanci ne. Aiki ne na Faransa.
Aiki ne na Faransa.
Aiki ne na Yahudawa.
Aiki ne na Yahudawa.
Aiki ne na France because we want it France, not democracy. France has supported more than 20 military coup in Africa. When is France democratic? They exploit us. They must vacate America, Africa. They must leave us with our resources. They must leave our gold. France must leave our uranium. France must leave our resources. Our brothers and sisters, our purpose of coming out today is to express that we are against and condemn United States of America to wage war against our twin brothers, Niger. If you can recall that before the Berlin Conference in 1804, Nigeria and Niger have qualified to be a nation by all definitions. We are all nation states. So when the colonial people came, British, Germans, France, when they came, they partitioned our countries into their own liking, into their own interest. They did not consider our own interest in partitioning our countries. They divided Nigeria and Niger horizontally in such a way that half of Niger, some part of our nation is part of Niger, and some they carried it to Nigeria. They divided it among British and France. So they ruled us since that time, since early 19th century after the Berlin Conference. They continue to exploit us. They continue to usurp our resources. They continue to take our resources at will. We were endowed by human and material resources. We are rich, we are not poor. But they made our countries to be poor.
While they take away our gold and resources to their own, build their own countries. Now, what is happening today in the whole world is that there is a paradigm shift in the whole, globally, there is now what we call a paradigm shift. Some people are on the eastern part, while some are on the western part. Russia is coming up again, became the lovers of democracy. They support military coups, so they don't love democracy. What they love is the gold in Niger, the uranium in Niger, and what we have in Nigeria, the oil and the gold. Yes. The Nigerian army are already overstretched. The Nigerian army, are they going to look after Boko Haram? The Nigerian army, are they going to look after the bandits in northern Nigeria?
Of course.
The Nigerian army, are they going to look at IPOB issue in Biafra?
Of course.
Or are they going to look at the issue of pipeline vandals in South-South?
Of course.
Now, they have not finished these four fronts. The Nigerian army are facing four fronts: South-South, here northern Nigeria, and then now they want to add again to wage war on Niger. When you say ECOWAS, you mean Nigeria. Nigeria is the largest country in ECOWAS. It supports 70% of ECOWAS resources.
Of course.
So by saying ECOWAS, you are only saying Nigeria.
Yes.
So how can Nigeria wage war against Niger, our brothers? What is the benefit of Nigeria?
No benefit.
What is the benefit of Nigeria waging war against Niger?
No benefit. No.
Only benefit of America and France. So we say no to war.
No to war.
Our leader, our revered leader, Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaky, has already elaborated clearly on this. And all what he said has been globally known. Therefore, we want to reiterate what our leader Sheikh Al-Zakzaky has said, that we do not support war against Niger. We condemn any move against war on Niger and our brothers. Let them solve all these things amicably without any.
Yaƙar Nijar zalunci ne. Yaƙar Nijar zalunci ne.
Malam, insha Allah, ni zan koma sabon.
Bola Ahmed, Nigerian President Bola Ahmed Tinubu, equally ECOWAS President Bola Ahmed Tinubu, to go to war on their behalf. This is a proxy war in behalf of France and Niger. When did France become lovers of democracy? If you look at history, France has supported more than 20 military coups in Africa. They even destroyed democracy. Then when did they become lovers of democracy? Their interest is their gold, the uranium that we possess. Northern Nigeria and southern Niger were blessed, and then they have been exploiting our resources. They made us poor.
Tell us who you are.
Yes,
The group, the name of the group. I know it's Wait, sorry, please.
Islamic movement.
Okay.
Islamic movement under the leadership of Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaky.